Da ya faru a jihar Bauchi babban abin ban mamaki ne, wanda ya yi daidai da lokacin da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ya faɗi wata magana da yake cewa 'yan jihar Bauchi su shiga cikin taitayinsu a daidai lokacin da ake ta yaudararsu da wani daga cikin wato wadda ake ganin sa a matsayin abin zargi, wato Sanata Shehu Buba. Kwatsam lokacin da yake gargaɗi akan wannan Sanata Shehu Buban, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan, sai kuma gashi abin da ya faɗi ɗin ya fara faruwa tun kafin ma a ce wannan wanda ake zargi ɗin 'yan jihar Bauchi sun rattaba hannu sun zaɓe shi. Ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan ya yi magana ne akan cewa su yi hankali da Sanata Shehu Buba kuma kar su sake su zaɓe shi. Sun ga dai halin da yankin jihar Borno suke ciki, sun ga halin da irin Maiduguri, a wato jihar Zamfara, Sokoto, Katsina suke ciki da matsanancin matsalar tsaro. Yana mai gargaɗin su da cewa kada su sake su zaɓi Sanata Shehu Buba dan ana masa zarge-zarge. Kuma wannan abin dubawa ne. Duk mutumin da ya zamto ana zargin shi, kafafen sada zumunta, manyan gidajen jaridu da ya kamata a kama su a kulle su idan har sun yi abin nan ba bisa ƙa'ida ba, su ne suka wallafa irin wannan labari, to babu shakka irin wannan mutumin da yake da irin wannan tabon abin a tsaya a yi nazari ne a kansa. A daidai wannan lokacin ne dai a bayan ya kammala wannan jawabi a shekaran jiya, sai ga wani labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta wadda ke cewa rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar jami'anta biyar da kuma halaka wasu daga cikin 'yan bindiga bayan wani wato kwanton ɓauna da aka yi ko kuma aka yi ma 'yan sandar a wata ƙaramar hukuma da ake ce ma Darazo a jihar Bauchin. Wannan shine labarin da za mu tattauna a kai kamar yadda muka faɗi. Kar a manta dai idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda muka ce dai, za mu tattauna ne akan daidai lokacin da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda na san mutane sun riga sun san sunan shi, wanda ake ce masa wato Ali Suwaga. Ali Suwaga dai ɗaya ne daga cikin 'yan gwagwarmaya da suka shahara sosai a kafafen sada zumunta, a wadda kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen bayyana abin da ya fahimta, wadda muna fatan idan da kurakurai Allah ka gyara masa. Waɗanda ake zargin su da waɗanda ake ganin suna da hannu cikin wannan al'amari, idan har ba su da hannu, Allah ka fitar da su. Za mu yi magana akan wannan bawan Allah Sanata Shehu Buba da kuma abin da ya faru. Kamar yadda na ce, abin da ya sa nake ƙoƙarin haɗa waɗannan abubuwan guda biyu saboda ya zo daidai kusan a time ɗin da shi wancan bawan Allah ɗan gwagwarmaya ya yi wancan magana. Kaga akwai buƙatar a haɗa duka guda biyu a yi bayani a kansu. Wannan shi ne ya sa na ga ya dace in yi waɗannan bayanan duka guda biyu. Bari mu je dai kai tsaye domin mu karanta labarin, daga bisani kuma sai mu ɗan hakaito abubuwan da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan ya faɗi, wadda wato yanzu haka dai gidan jaridu suke ta wallafa cewa rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar jami'inta, wato jami'anta guda biyar da kuma halaka wasu daga cikin 'yan bindigan bayan wani wato kwanton ɓauna da aka yi wasu wato aka yi musu a wani ƙauye na Sabon Sara na ƙaramar hukumar wato Darazo a jihar ta Bauchi. Wannan bayanan ya fito ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Ahmad Wakili ya fitar a ranar Lahadi. A cewar Wakili, lamarin dai ya faru ne a ranar 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 lokacin da haɗaɗɗen tawagar wato jami'an tsaro sun fito wannan tataɓurza ne da ɗauki ba daɗi da sintiri da suke yi su waɗannan jami'an tsaro domin bayanan sirri da suka samu domin wato hana rikici na manoma da kuma makiyaya da ke faruwa a waɗannan yankuna. Wannan shine dai abin da kafar sada zumuntan suka wallafa game da faruwar wannan al'amari. Sai labari na gaba da muke so shi ma in tattauna, kamar yadda na ce ina so in haɗa su saboda sun yi kama, wato ai sun wato dace a haɗa su guda biyu. Kamar yadda muka sani, Sanata Shehu Buba ɗaya ne daga cikin jigajigan wato manyan mutane a jihar Bauchi, kuma akwai wasu tabbanni a wato tattare da shi. Wanda kamar yadda muka faɗi a farko, duk mutumin da ake masa zargi wadda kuma ba gaskiya ba ne zargin, Allah ka bayyana wa masu gwagwarmaya da dukkanin masu fitowa su faɗi albarkacin bakinsu a kansu. Allah ka bayyana musu gaskiyar abin da shi ne haƙiƙanin gaskiya don su kuɓutar da kansu kuma su kuɓutar da wannan bawan Allah da ake zargi ɗin. Allah ka fito da wata hanya ko ta yaya ne wadda za a gane cewa ba gaskiya ba ne, zargin ƙarya ne. Idan kuma ta gaske ne, Allah ka ƙara tono gaskiyar ta bayyana ƙarara cewa da sa hannunsu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda na ce dai, Sanata Shehu Buba wanda mun gani a kwana-kwanan nan an daddamƙe wasu wanda suke yawan magana akan abin da ya shafi abin da Kibanna ke yaɗawa, wanda suna ta taya shi yaɗawa da kuma maganganu.
A shafukansu akan al'amarin. To, abin mamaki shine kiban nan da aka kama da kuma su waɗannan yaran, dukansu za ka samu suna da wani source da suke ciro waɗannan bayanan. Wannan abun da aka kama su ɗin da kuma hukunta su da ake so a yi, duka zai ƙara ba da wata question mark ne na alamar tambayoyi ga waɗanda suke aikata hakan. Da cewa anya ba suna so su tabbatar wa da duniya cewa zargin da ake yi da gaske ba ne? Me yasa za a ce haka? Kaman kai ne gidan jarida, yanzu kwanan nan gidan jarida na Sahara Report ta wallafa labari akan abin da ya shafi Matawalle. Abin mamaki shine ba su ɗauko, yanzu misali wanda ya ɗauko labarin yanzu yana bayani ko yana faɗi. Yanzu sai ya zamto abin kamawa, abin riƙewa, saboda me? Saboda me ya zamto ya bayyana abin da shine abin da ya ga gidajen jaridu sun faɗi. To maimakon a je gidajen jaridun a hukunta su, a kama su in har ƙarya suke yi. To su saboda an san suna da wato ƙarfi kuma za su tsaya tsayin daka, za su zo su bayyana abin a zahiri duniya ta gani. To sai ya sa ba za a je a tunkare su ba. Wannan shine zargin da mutane za su yi. Kuma shine abin da za su wato ainihin fara wato harsashe. Wato su waƴancan ba za a je a kama su ba saboda an san in aka kama su ko kuma aka je aka sa musu wani karan tsana ko aka shigar da su kotu, to za su yi tonon silili su bayyana abin da ya fi wannan abin da suka faɗi. To kaga akwai babban ƙalubale da kuma babban magana. To wannan dalilin ya sa wato dole za su rinƙa taka tsantsan da kuma wato ainihin rawan jiki. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana maganin dukkan waɗannan matsaloli, kuma waɗanda suke da hannu Allah ka bayyana su, kuma idan har waɗanda ake zargi ba su da hannu, Allah Ubangiji ka ƙara rufa musu asiri, kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala Allah ka ƙara bayyana gaskiya don mutane su gane cewa ba su da hannu a cikin wannan al'amari. Daga nan nake ce muku a huta lafiya.